Bismillahirrahmanirrahim. Amal, babi na 7.
Kar ka damu, ai da Amal da kai a yanzu duk ɗaya ne a gurina. Murmushin ƙarfin hali kawai yayi suka yi sallama ya katse. Waye kuka yi waya da shi? Kawun Amal ne. Oh, okay. Babu wanda ya ƙara magana har suka ƙarasa ma'aikata. Ana ta kallon su cike da mamaki don kowa ya san da maganar bikin. Kuma da yawa sun halarci bikin, amma mamakin da ake shine ba ma a san yaushe har suka fara soyayya ba. Wasu dai sun san Nur na son Mahir, amma shi bai damu da duk matan ma'aikatar ba. Yana zaune a ofis ɗinsa yana duba wani fayil aka turo ƙofar aka shigo. Kamal, Mahir ya furta yana ɗan murmushi. Ƙarasawa ya zauna tare da miƙa masa hannu suka yi musabaha. Ango ka sha ƙamshi. Kamal kenan, ni har yanzu bana kallo na a matsayin ango. Kamar ya kenan, ka ga share kawai, ka san mene? A'a sai ka faɗa, Kamal ɗin ya furta yana kallon Mahir. Kamal, so nake in yi wani abu wanda ko bayan raina Amal za ta ji daɗi. Ban fahimce ka ba, Kamal ya faɗa yana kallon Mahir ɗin. Amal ta haɗa ni da kawunta zai kawo min magunguna duk da na san ba zan warke ba, amma Amal na ƙaunata shi yasa ba ta son rasa ni. Ni kuma ina so na yi ƙoƙarin nema wa mahaifiyarta lafiya ta yadda idan ta dawo za ta tarar da abin alkhairin da na yi mata. Shiru ya ɗan yi gami da dafa saitin zuciyarsa ya ƙara kallon Kamal ya ce, A nan nake jin Amal, da ta san yadda nake jin ta da bata tafi ta bar ni ba. Ni kuma in ce me, ni da nake ganin na same ta gashi kuma na rasa ta. Kamal ka yi haƙuri, amma sai bayan da na haɗa ka da Amal na gane cewa ina matuƙar ƙaunarta. Amal ita ce mahaɗin rayuwata. Kamal a kiɗime ya kalle shi cike da mamaki, shi kuma ya ɗan limshe ido ya ce, Tabbas ina son Amal, amma na kasa faɗa mata ne saboda abu biyu. Momina da kuma ciwon da nake tare da shi, ban san Amal ta yi maraici. Kamal dan Allah ko bayan raina ka kula da Amal, ka so ta fiye da yadda na so ta. Wai me yasa kake magana ne kamar mai barin wasiya? Murmushi lokacin da wani zazzafin hawaye ya sauka kan kuncinsa, ka kula da Amal. Miƙewa Kamal ya tare da faɗin, ni gaskiya ba zan zauna ka riƙa ɗaga min hankali ba. Hannu Mahir ya saka yana goge hawayensa lokacin da Kamal ya fita. Ina matuƙar ƙaunar ki Amal, da kin san irin son da nake maki da baki tafi ba Amal. Ba ni da wata masaniya akan abin da yake faruwa a cikin rayuwata da ni da ‘yata da kuma Ilham. Cikin ɓacin rai Momi ta kalle shi ta ce, "Oh, rayuwarku ku kaɗai, ni ban da tawa rayuwar. Ka san irin tsoron da ake bani a cikin gidan nan, ka san irin dakiyar da nake yi tare da haƙuri. Ko dan ni ban fito na faɗa maka irin tsoratarwar da ake min a cikin gidan nan ba, shi yasa kake tunanin babu komai da ke damuna." Shiru ya bai ce komai ba, ita kuma cikin ɓacin rai ta ce, A lokuta da dama sai na ji kamar na tafi na barka Ja'afar. Amma idan na tuna baka da kowa sai ni da kuma Afnan sai na haƙura. Saboda ko da zan tafi, ba zan tafi na bar wannan ƙanƙanuwar yarinyar ba a cutar da ita. Kallon Afnan ya yi, wadda ta lafe jikinsa, sannan ya mayar da kallonsa ga Momi. Ban san me ke faruwa da rayuwarmu ba, Momi na rantse miki da Allah ban san komai ba. Girgiza kai ta tare da cewa, mahaifinka shi ne ya cuce mu, da ya sangarta ka tun kana ƙarami. Sai abin da kake so ake yi, to yanzu ga shi nan abin da sangarta ta jawo mana. Duk da kai kaɗai muka haifa, bai hana adalci ba, don ya bar ka ka yi rayuwa son ranka. Momi tun daga yarintata har zuwa tashina ban taɓa jawo muku wani abin kunya ba har zuwa lokacin da na yi aure na farko. Aurenka huɗu, amma duka matan sun mutu. A cikinsu babu wacce ta rufe shekara, sai Ilham da har Allah ya ba ta ikon haifar Afnan, wadda tun ranar suna ba a ƙara ganinta ba. Shin kana so ka ce min matsalar daga ina take? Baka da wani aboki sannan baka da mata, babu kuma wanda zai ƙara baka aure. Na ce ka ƙara fita wajen gari ka yi aure, amma ka ƙi, ka san kana cikin garin nan ba za ka taɓa samu ba domin tsoronmu ake. Momi haka zan ta aure mata na mutuwa ban san dalili ba. Ni ma fa ban san dalili ba, gaskiya ba zan iya ba, na haƙura kawai gara na ci gaba da zama a haka. Zuwa lokacin da Allah zai kawo min mafita. Abokai kuwa ina da su a gurin aiki, amma ba ni da abokai a gari domin ba da kowa nake yarda ba. To ni na gaji da zama a haka da kai gaskiya, ka je ka nemo mata nan da wata ɗaya na baka. Idan ba haka ba, ni kuma zan fita na tafi na bar ku kawai. Ɗan limshe ido yayi sannan ya ce shikenan zan nemo insha Allah, amma.
Amma mene, ba na son jin komai daga haka. Ta faɗa gami da tashi ta bar falon. Afnan ƙara ƙanƙame shi ta yi tana kallon shi, waye Ja'afar? Mahaifinsa Alhaji Abdulsamad, mahaifiyarsa Hajiya Aisha, auren soyayya suka yi. Kuma sun fara haɗuwa a ƙasa mai tsarki da azumi lokacin sun je Umara. Mahaifin Alhaji Abdulsamad babban judge ne, yayin da shi kuma Abdulsamad ya kasance manajin director na NNPC reshen Kano. Yayin da ita kuma Hajiya Aisha mahaifinta ya kasance babban malami kuma ɗan kasuwa, kazalika ita ma ta yo gadon mahaifinta domin ita ma cikakkiyar business woman ce. Daga fara soyayyarsu zuwa aurensu ba a ɗauki tsawon lokaci ba. Sun daɗe ba su haihu ba domin sai da suka ɗauki tsawon shekara 7 da aure kafin Allah ya ba su haihuwar ɗa namiji. Wanda ranar suna aka saka masa Ja'afar, sunan kakan mahaifinsa. Gata sosai ya samu, babu abin da ya nema ya rasa, sai dai shi mutum ne da duniya bata dame shi ba. Don haka gaba ɗaya karatunsa ma a ƙasar nan ya yi, da mahaifinsa ya ce ya tafi waje sai cewa ya a'a. Auren shi na farko mahaifinsa ne ya yi masa, kuma bai ɗaga hankalinsa ba, sannan ya nuna wa matarsa kulawa sosai. Sai dai tana samun ciki da wata 5 ta rasu tare da cikin jikinta, sanadiyyar ciwon ciki na dare ɗaya. Da farko dai ba su yi tunanin komai ba, sai da ya yi aure na biyu, ita ma ciki na wata 5 ta mutu ita da cikin, shi ma dai sanadin ciwon ciki. Haka ta uku ma, to daga nan sai ya fara zargin wani abu. Auren shi na huɗu kuwa ɗiyar ƙanin mahaifinsa ce, ta nuna tana son shi, ya ƙi amincewa saboda matsalar da ke cikin rayuwar shi. Amma ta dage tana son shi, tun baya son ta har ya zo ya amince, daga nan aka yi aure. Ilham mace ce mai ibada, ba ta wasa da addininta ko kaɗan. Zuwan ta gidan da sati 2 mahaifin Ja'afar ya rasu. Still sanadin ciwon ciki, sun shiga tashin hankali sosai. Daga nan sai aka fara zargin lalle akwai wani abu a wannan gidan. Musamman da ya kasance yana matuƙar tsorata su da kuma mutane da suke raɓar su. Ilham ko na samun ciki a lokacin Ja'afar ya canza musu gida. Sai abin ya ƙaru, a yi ta tsorata su ta hanyoyi daban-daban ko kuma su riƙa ganin gicci ko ihun mutane da sauransu. A haka dai suka lallaɓa har Ilham ta haihu.
Ai kuwa lokacin dama ya gina musu wani ɗan ƙareren gida, a can aka yi suna. Aka saka wa yarinyar sunan mahaifiyar Momi wato Khadija, suna kiranta da Afnan. Ranar suna bayan taro ya watse da dare aka nemi Ilham sama ko ƙasa aka rasa. Nema na duniya babu wanda Ja'afar bai yi ba, kasancewar shi ɗan jarida da yake aiki da BBC Hausa. Ya yaɗa labaran ko a wace kafa ta sadarwa, amma ba amo ba labari. Tun suna saka rai har suka haƙura suka mata addu'a domin sun tabbatar da cewar ta mutu ne a inda ba za a ga gawarta ba. Tun daga lokacin kuwa Momi ta fara zargin tilon ɗanta akan yana cikin ƙungiyar asiri. Domin Nani da aka ɗauko ta ci gaba da renon Afnan, ita ma ranar da Afnan ta cika shekara 3 da haihuwa ta rasu sanadin ciwon ciki na dare ɗaya. Ci gaban labari. Kaduna State. Cikin tashin hankali ya shigo ɗakin bayan Rahina ta yi masa iso. Tashi ta yi tsaye tare da faɗin, "Yaya Mahir, don Allah ka ƙara roƙon Baba." Gaban gadon da mama take ƙarasa tare da ƙura mata ido. "Tun yaushe haka?" ya faɗa yana tambayar Rahina. "Na fita na wanke kayanta, ina shigowa kawai na ganta a haka." "Ɗauki hijab ki saka mata mu ɗauke ta zuwa asibiti." Ta juya da sauri ta ɗauki hijab tana ƙoƙarin ɗago mama, kawai Baba da Umma Hadiza suka shigo kai tsaye. "Ka gani ko haka kawai ƙato ya riƙa shigowa ɗaki shi ba muharraminsu ba. Gaskiya mu dai ba za mu zuba ido ba domin za a iya lalata mana 'ya'ya," Umma Hadiza ta faɗa rai a ɓace. Mahir har ƙasa ya duƙa ya gaida Baba. Ba na amsawa, mene na faɗa maka? Ba cewa ne in har ba sadakinta ka kawo ba kada ka sake zuwa. Rahina aje hijab ɗin ta a gefe ta ƙaraso tare da tsugunnawa. "Don Allah Baba ka yi haƙuri, mama ce jikinta ya ƙara tsananta. Kuma ni na kira shi don mu kai ta asibiti." "Asibiti, oh kenan ƙasar wajen za ku gudu ko?" "Haba Baba, ai ba za mu taɓa tafiya ba tare da izininka ba, dama asibitin cikin." "Dakata malam," Baba ya tari numfashinsa tare da ci gaba da cewa, "Ko daga ɗakin nan ba za a fitar da ita ba har sai na ga kuɗin sadakin Rahina a hannuna."
"Baba," sai kuma ta fashe da kuka. "Ki rufa min bakinki a nan, munafukar banza." Mahir kallon sai sannan ya ce, "Baba, Amal nake so, ta ya zan auri Rahina?" Abin da ya Amal ai shi ya Rahina, na ga gaba ɗaya a mahaifa ɗaya suka zauna, kuma ma yanzu ina Amal ɗin?
Sannan me za ka yi da shegiya wadda ta fito ta gurɓatacciyar hanya? Jiya kan shi ya yi nauyi, ransa ya ɓaci. Tabbas ba dan a gaban Rahina ba ne da babu abin da zai hana shi kai hannu fuskar Baba a yanda yake aibata Amal. Yarinyar nan ba za ta taɓa auruwa ba, ba ni aka yi wa sharri ba, aka liƙa min ita, to ni kuma ba za a taɓa jin daɗi na ba. Baba, zan baka 200,000, Mahir ɗin ya faɗa muryarsa a raunane. A matsayin sadakin Rahina, a'a kyauta. Ɗan washe baki, ita kuma Umma Hadiza ta yi caraf ta ce, Malam, ina da magana. Ina jin ki, ya furta yana washe baki, ya ji batun maƙudan kuɗi. Sirri ne malam, mu ɗan fita daga waje ko? Kallon Mahir ɗin yayi sannan ya bi bayan Umma Hadiza, a tsakar gida suka samu wuri suka tsaya. Malam, kada ka yarda da batun 200,000, wallahi wayo za su yi maka, ni idan baya son Rahina ɗin sai a haɗa shi da Karimatu, kaga dama wanda za ta aura ɗin sai kwana-kwana yake. Kamar so yake a fasa, sai ɗaga biki ake. Shiru baba yayi, ita kuma cikin ziga ta ci gaba da faɗin, wallahi kar ka yarda yaron nan ya tafi bai auri ɗaya daga cikin 'ya'yanka ba. Kaga idan ya aura to 'yan kajin nan da kayan daɗi da ɗan kuɗin cefane ba za su fi ƙarfinka ba. Hakan kuwa za a yi, ya faɗa yana naɗa babbar riga, ya gaba ta bi shi a baya. Yana shiga ɗakin ya tarar da su tsugunne yadda suke dai. To kana ji Mahiru, ina jin ka baba. Mahiru, wallahi na rantse da sarkin da ke busa min numfashi ba zan karɓi kuɗinka ba, sai dai sadakin Rahina. Idan kuma ba ka son ta, to akwai yayarta Karimatu, sai in kira ta yanzu ka ganta. Ke kirawo min ita, ya faɗa yana kallon Umma Hadiza. To malam, har ta juya Mahir yayi saurin cewa, baba ba sai an kira ta ba zan ba da. To to to, ka ji ja'irin yaro, ashe dai kana so kana kaiwa kasuwa. Shiru yayi yana mai jin ƙunar rai, sadakin waye zaka ba da a cikinsu, kuma aure nake so a ɗaura da an fito daga sallah. A'a baba, dan Allah ina so ya zama sirri har zuwa lokacin da zan shawo kan me, to ni ban yarda ba, shaidu ai su ne aure, zaka ba da sadaki daga gobe zuwa jibi ka turo waliyai a shaida ɗaurin aure. Kallon baba yayi yana mamakin mutum irinsa. Abu dai kamar wasa baba far ya ƙi yarda, daga ƙarshe dai suka yi yarjejeniya kan idan sun fita zai ciri kuɗin ya bayar da sadakin. Sannan bayan kwana 2 kuma zai turo waliyai a je can Rogo wanda nan ne asalin mahaifar baba. A can za a yi ɗaurin aure don Mahir ya ce baya son kowa ya sani saboda sati ɗaya da aurensa. Suna tafiya cikin mota Mahir ne ke driving, baba yana gaba. Yayin da Rahina da mama suna baya. Rahina banda kuka babu abin da take, baba kuwa na mata sababi. Cewa bata ɗauki halinsa ba, shi ƙashin arziki ne, amma tana neman ta jefa shi a tsiya. Fir dattijon nan ya ƙi yarda a je asibiti har sai da Mahir ya ciro kuɗi ya bashi 200,000 cir a matsayin sadakin Rahina. Sun ɗauki hanyar asibiti, baba ya ƙirgo 5,000 ya juyo yana bata. Ga wani abu daga cikin sadakinki, domin sauran zan haɗa ne a yi miki kayan ɗaki. Ba na so, ta faɗa cikin kuka. Kada Allah ya sa ki so, wannan shegiyar ‘yar uwar taki ita ce ta kitsa miki wannan baƙin halin. Idan kika biye mata kuwa wahala kawai za ki sha. Bata ce komai ba, shi kuma Mahir ji ya kamar ya doke baba a gurin ya mace kowa ma ya huta. Zambar ya miƙe daga gadon ta ƙara kallon ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara jin kewar ‘yan uwanta da kuma Mahir ɗinta. Mahir, da kai da mama na fi kewar ku, Allah ya ba ku lafiya. Jikin windon bedroom ɗin ta tsaya ta kama buckles ɗin tare da leƙa farfajiyar gidan. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata akan kuncinta. Ba wanda zan faɗa wa damuwata, ba wanda ya damu da matsalata, ni na san na yi ne domin mahaifiyata, amma ina tsoron kasadar nan da zan ɗauka. Zama ta yi ƙasa dirshan ta riƙe kumatunta da tafukan hannunta. Yanzu kawai sai a saka min ciki in ɗauka in yi reno, anya zan iya? Wata zuciyar ce ta ce mata, amma ai kun riga kun yi yarjejeniya har ma an ba da fin rabin kuɗi. Ya Allah, ka ga zuciyata, Allah ka raba ni da shi lafiya. Ta ƙara haɗa rai tare da faɗin, ga matar gidan nan ba ta da sakin fuska, ko don tana ganin biya na suka yi? Ko kuma idanuwa take tsoro shi yasa ba ta ko kallo na sosai? Tashi ta yi da sauri ta ƙarasa jikin miro ta kalli kanta. Ban taɓa ganin mai irin wannan idanun nawa ba ko a dangi, light brown sai ka ce mage. Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, gashi ina buƙatar glasses don yanzu da na shiga rana sai in riƙa ganin abu dusu-dusu. Dama na ce a bani ko 20,000 ne a cikin kuɗin na je asibiti a duba ni.
Ita kaɗai ta riƙa surutun ta a ɗakin da ta gaji kawai ta haye gado ta yi lamo. Ta fi sati ɗaya a Abuja, amma shiru har yanzu mijin Anti Jidda, haka take kiranta da shi, tun zuwansu ya ƙi ya dawo. To ko bizar ta ce ba a samu ba, ta yi tambayar a inda babu amsa. Kallon ɗakin baba yake ƙara yi, Rahina da Mahir kuwa duk ransa a ɓace yake. Lallai kuɗi na inda suke. A ce wai nan ɗakin asibiti ne har da talabijin da firinji, gaskiya masu kuɗi na tsula tsiya. Kallon shi Rahina Teran tana ƙara ɓaci, gaskiya baba ka bani kunya, ban taɓa tunanin haka ba. Ga kuma sanyin air conditioner, to ko dai ni zan yi jinyar tata. Haba baba, to ta ya za ka yi jinyar ma, ai mace sai mace. To uwar iya faɗa, faɗa man daidai, ai matata ce kuma ba haramcin in yi jinyar ta ko? A yanzu ne ka san matarka ce, Mahir ya furta a zuci. A fili kuma cewa ya baba wannan asibitin ba su yarda namiji ya yi jinyar mace ba, ko da kuwa muharramarsa ce. Kwantar da hankalinku, ni yanzu ma zan tafi, ya kalli gadon da mama take kwance. Oh, su Balaraba an samu gado an baje ana kwasar sanyi. Kallon shi kawai Mahir yake yi, gaskiya Amal ba ta yi sa'ar mahaifi ba. To ni na tafi, ina nan ina jiran waliyan kafa. Bai ba shi amsa ba har ya fice. Asalin su Amal. Malam Kabir ya kasance takadarin mutum kuma hatsabibi, ba wai ya gagari mutane ba. A'a, shi hatsabibancin nashi akan son duniya ne da abin cikinta. Idan ya saka abu a gaba sai ya cin masa, kuma yana da kafiya a lamuransa. Mutum ne mara addini, but Arabi da boko sai dai in yana da na sallah. Sun fara soyayya da mama wadda asalin sunanta Hajara, amma ana mata laƙabi da Balaraba. Kasancewar ranar Laraba aka haife ta, ta taso cikin maraici domin tun tana shekara 5 mahaifinta ya rasu. Don haka ita da mahaifiyarta suke zaune, ita ce auta a ɗakinsu kuma ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta, sai maza guda uku wanda suke uwa ɗaya. Sun fara soyayya da Kabir kuma sun haɗu ne a bikin wata ƙawarta. Ya fara mata abin alkhairi yana ta ɗawainiya da ita. Ko da danginta suka yi bincike suka gano halinsa sai suka ƙi yarda su haɗa su. Suka ce su san ba su yarda ba sai dai ta rabu da shi don shi baya zama da mace. Ga 'ya'ya yana ta tarawa bayan ba shi da ƙwaƙƙwarar sana'a sai dai kame-kame. Ta sha kuka kamar ranta zai fita, a haka dai ta haƙura, amma shi kuma sai ya ƙi haƙura. Ya riƙa hure mata kunne tana zuwa har su yi zance a wani gurin ba tare da sanin kowa ba. Sai dai ita kamala ce kuma natsatsiya. Wata rana kuwa ya zo gidansu zance, a lokacin kuwa innarsu ta fita. Don haka ya samu ya shiga har falonsu, a nan ya baje mata yogurt da ice cream tare da tsire mai daɗin gaske. Ta buɗe ta fara ci suna fira, sam bata lura da baya ci ba. Cikin mintunan da basu gaza 5 ba ta fara hamma tana mai jin matsanancin bacci. Ita baccin yamma ba sabonta ba ne, don haka sai abin ya bata mamaki. Few minutes later, yana kwance tare da ita ɗare-ɗare kan gadon mahaifiyarta. Ya cire mata kayan tas haka shi ma ya hau kanta sai aiki yake kawai. Ya ji an shigo ɗakin. Abin ya ɗaga masa hankali don ya manta shaf bai rufe gidan ba. Ko ma ya rufe don rashin kunya lalata a gadon mahaifiyarta. Kuma ta tabbatar masa sai dare mama za ta zo, shi ya sa ma suka shigo falon gudun kar wani ya ganta da shi ya faɗa wa innarta. Shi kuma dama ita ta sanar masa ya zo a wannan ranar domin inna za ta je gidan biki, shi ya sa shi kuma ya samu dama ya zo da shirinsa. Ihu inna ta zunduma tare da zubewa ta some a wurin. Babban ɗanta da suka shigo tare ya saurin shigowa a kiɗime. Ganin abin da ke faruwa ne ya saka shi ya hau salati. Kabiru sai zara ido yake. Tuni ya rarumi kaya ya zura ya riƙe wando a hannu ko ta zuge bai saka ba yana neman fita. Kawu Muktar ya riƙe shi gam tare da dawo da shi baya. Ai kuwa ya buge shi ya ruga, kawu ya rufa masa baya yana a riƙe shi kwarto ne. Ai 'yan anguwa tuni suka cafko sa sai da suka masa duka ya kasa ko ɗaga yatsa sannan suka ɗauke shi zuwa police station. Inna da Balaraba kuwa aka yi asibiti da su. Kwanan shi 5 a sel aka fito da shi, Inna ta ce ya je shi da Allah, Balaraba kuwa ta yi kuka sosai. Ta sha faɗa sosai wurin 'yan uwan babanta, 'yan uwan mamanta kuwa dama duk suna Nijar. Yayinta su suka tsaya mata suka yi mata faɗa sosai, duk da ba wani yi suke da ita ba. Ba su ankare ta samu ciki ba har sai da ya wata 5 ya fito sannan suka lura. Hankalinta ya tashi sosai, aka kuwa sanarwa da Kabiru ya ce ai shi sam ba nashi ba ne.
So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.